Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha kashi na 9. Kiss ta manna masa a kuma ta tukunna ta ce, "Mu je ka yi wanka sai ka fita ko?" Lukman ya ɗan yi murmushi ya ce, "Hutu zan yi kawai." Ta ƙara wata magana kawai ya ce, "Final decision." Hanna ta yi murmushi ta ce, "Na gode." A cikin zuciyarta take cewa wannan shine labarin rayuwar aure na. Karfe 4 na yamma Aisha da Aliyu suka fita daga hotel ɗin kai tsaye suka nufi gidan zoo da ke kusa da hotel ɗinsu. Suna tafiya suna fira abin gwanin ban sha'awa. Bayan sun ɗan jima a can suka fita suka koma mota. A hankali Aliyu ke driving ɗin mota suna wuce gidaje. Gidajen da suka kasance kamar contest irin silent area ɗin nan ce. Wani suka hango yana riƙe jakar wata har ƙasa yake bata haƙuri. Aisha ta dubi Aliyu ta ce, "Ya Aliyu, please mu tsaya da alama suna cikin matsala." Aliyu ya ce, "Kai Aisha, please mu daina shiga rayuwar mutane haka." Aisha ta ce, "Please." Aliyu ya ce, "Okay, mu je." Ya buɗe motar suka fita da sauri suka ƙarasa ta gurin. Aisha ta ce, "Malama lafiya?" Matar nan ta ce, "Baiwar Allah, kada ki shiga tsakanina da wannan mutumin dan yau sai ya sake ni." Aisha ta ce, "Subhanallah, ai ke kan me na wani wannan maganar saki?" Yarinyar da ta kasance matashiya ta ce, Ni kan ban da time ɗin yi muku bayani." Za ta wuce Aisha ta sa hannunta ta riƙe hannunta ta dube ta ido cikin ido ta ce, "Mu je idan nan ne gidanku ki mun bayani." Babu gardama matan ta koma, shi ma mijin ya bi su tare da yi wa Ali izinin ya shigo. Bayan sun shiga ɗakin sun zauna, Aisha ta ce, "Yauwa ina jinki." Kafin ta yi magana mijin ya ce, "Ku saurare ni bayan Allah, ni suna na Al'amin Musa, wannan matata ce sunanta Sadiya Lawal. Ba zan ɓoye muku ba, da farko lokacin bana son ta wallahi, son sha'awa kawai nake yi mata, ina son ta kawai don sha'awa ɗinta. Bayan mun yi aure an kawo ta kenan a daren kafin ma in kusance ta menstruation ya zo mata, haka na haƙura dai duk da ni ga dalilin da na aure ta. Har ta cika kwana 6 tana yi, a ranar da za ta yi wanka Allah ya ɗora man rashin lafiya mai tsananin gaske. Sadiya ita ce komai nawa, ta yi min wanka, wanki, ta dafa abinci ta bani, ita ce sayan magani na, ta wahala da ni, don wallahi ko rantsuwa ina yi da wuya a samu mace kamar Sadiya a wannan zamanin dai. To dama ina rubutu a cikin wani diary ɗina, so yana cikin loka na. Al'amin ya nisa ya ci gaba da cewa na yi wata 5 ina jinya, amma ko da sau ɗaya Sadiya ba ta taɓa nuna min gajiyanta ba, har Allah ya bani lafiya. To bayan na ji sauƙi dai, komi dai ya wakana, muka ci gaba da zaman mu. Ina nuna mata soyayya har a zuciya. So bayan kaman wata ɗaya haka sai ta samu wannan diary ɗin nawa wanda a ciki na rubuta cewa Sadiya ba son ki nake ba, kawai ina desiring ɗinki ne har zuciya. Shikenan fa ta hau bala'i yanzu kimanin wata 1 da sati 2 kenan. Shine fa ta ce gidansu zata, kuma na faɗa mata cewa wallahi a can da ne, amma yanzu na gane cewa ita ce mai sona tsakani da Allah, kuma ni ma na kamu da santa, idan har ta bar ni zuciyana za ta iya bugawa. Al'amin ya ja ya tsaya yana kallon Sadiya. Aisha ta ce, "Malam Al'amin, ita dama rayuwa haka take, ke kuma Sadiya tunda ya rantse miki da Allah ki yi haƙuri mana, komai yana canzawa ne tare da lokaci, ki bani second chance mana. Na san ke ma kina son shi har a zuciya." Sadiya ta yi shiru ta ce, "Matsalan kenan, ai ina son shi sosai." Aliyu ya ce, "Kuma ke ma yana son ki ba, yanzu dai ku yi ta haƙuri da juna, Allah ya ƙara ƙauna." Suka amsa da amin tare suka yi murmushi tare duk suka yi murmushi. Sai Aisha suka tashi suka yi musu sallama har bakin motar suka raka su. Bayan sun shiga, Sadiya ta ce, "Dan Allah ya sunan ku?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Ni suna na Aisha, shi kuma wannan mijina ne, sunan shi Aliyu." Sadiya ta ce, "Allah ya baku zaman lafiya, mun gode sosai." Haka suka yi musu sallama suka zarce masaukin su. Bayan sun yi wanka suka zauna, Aliyu kin tambayan Aisha wai halan ya aka yi take solving problems na mutane. Aisha ta yi murmushi kaɗan ta ce, "Ya Aliyu, akwai ma'aurata masu matsaloli a duniya, wasu matsalansu zumunci ne tsakanin 'yan uwa, wasu kuma haka dai zamantakewar aure ce dai ke haifar musu da ita. Akwai masu yi wa mata alkawarin ƙarya, kamar ka ce idan na aure ki zan baki kaza da kaza, zan baki kaza. Hakan bai dace ba, ka bar shi kawai ta gani idan ka aure ta. Ai Bature ya ce action speak rather than a voice. Ka bar shi kawai idan ta zo a gidanka sai ka nuna mata koma me sai ta gani." Ali ya ce, "Sosai kuwa Aisha, kin ga kamar matsala ta iyayen gida. Wasu mazan idan matansu na haihuwan jinsi ɗaya kamar mace ko namiji sai kiga sun ɗaura wa matansu karan tsana." Aisha ta ce, "Sosai kuwa ya Aliyu.
Kuma duk abin da Allah ya baka bai kamata ta maida laifin kan ɗayan abokin zamanka ba. Haƙuri shine maganin zaman duniya. Ali ya ce sosai kuwa, a kowace irin matsala ka samu kanka a ciki to ka gode wa Allah kuma ka yi haƙuri. Ali ya dube ta ya ce Aisha, na san dole a cikin zaman mu in miki laifi ko ke ki mun, to dan Allah kada ki kawo zuciya a kusa, mu yi haƙuri da ta juna. Aisha ta yi murmushi. Ali ya ce ina son ki matata, a cikin kowane hali za ki kasance. Aisha, ki tambayi komai kike so a duniya, amma banda rayuwata, domin ke ce rayuwata. Aisha ta yi masa murmushi tare da cewa alhamdulillah. Bayan kwana 2, yau ranar ta kama ranar da su Aisha za su koma Adamawa, saboda haka suka shiga kasuwa domin yin siyayyar kaya. Sun jima a can suna ta siyayya, Aisha da Aliyu na gaba, wasu mata da wani namiji na gabansu. Tunda Aisha ta gansu ta ji gabanta na faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga furtawa har suka kusa dab da su. Matan da ke gaban kaman an kira ta ta waigo suka yi ido biyu da ita. Gabanta ta ji ya mugun faɗi. Aliyu ta riƙe hannun shi ta fara girgiza. Da sauri shi ma ya duba, babu ko tantama wannan mom ɗin Aisha ce. Ita kanta matar Aisha take kallo. Da sauri Aisha ta zubar da kayan da ke hannunta, da gudu ta yi gurin matar nan ta rungume ta tana kuka. Bayan ta ta shafa ta ce Aisha ko? Hakika ke ce ‘yata Aisha ko? Aisha ta ɗaga kai ta ce ni ce momi. Sun jima a haka tukunna dattijon da ke tsaye a gurin ya juyo ya dube ta ya ce to ai ga dad ɗinki nan. Da sauri ta je shi ma ta rungume shi tana kuka. Kusan 10 minutes suka ɗauka a haka tukunna Aisha ta share hawayenta ta ce mom, ga mijina ya Aliyu. Nan dai ta bata labarin komai. Mom ta yi wa Aliyu alama da hannu da ya zo. A hankali yake taka kafan shi har ya isa gare ta. A hankali ta ce my son. Duk suka yi murmushi suka kwashe kayansu suka koma cikin motocinsu sai gidan su maman Aisha. Sun jima a can tukunna maman Aisha ta ce amma dai a nan za ku kwana, gobe insha Allah za mu kama hanyar zuwa Adamawa. Allah sarki, hakika samun makoci na gari alkhairi ne. A haka dai suka kwana a ranar. Aisha tare da mamanta suka kwana a ɗaki, ga ƙannanta guda biyu duk maza, da Hashim da Marwan. Kamar su ɗaya da abban Aisha. Aliyu farin ciki fal kamar zai kashe shi. Washe gari kuwa suka kama hanyar Adamawa. Sun jima a hanya kafin su isa. Isar su ke da wuya kuwa gidan mam suka sauka. Kuka suka sha abinsu sosai na ganin juna kuma suka yi godiya ga Allah. Mom ta tambaya ta me ya faru bayan sun bar su. Mama Aisha ta ce wato bayan komai ya lafa sai ga jami'an tsaro suka ɗauke mu zuwa asibiti. A nan aka ba mu taimakon gaggawa. Ni dai ko da na buɗe ido na na ganna asibiti, bayan mun ji sauƙi ne muka yi ta neman ku ba mu same ku ba. Sai shi baban Aisha ya ce gaskiya mu bar garin nan. Shi ne fa muka koma Kaduna, a hankali ya fara kasuwanci, gashi yanzu Allah ya buɗa masa. Aliyu dai sai murmushi yake yi, haka su Haidar da Kaltum. Abban Aisha ya tashi tsaye ya dubi Dad ya ce ina alfahari da kai abokina, samun aboki na gari aminci ne, Allah ya bar zumunci. Duk suka amsa da amin. Nan fa aka shiga firar yaushe gamu, komai dai cikin jin daɗi aka yi shi har dare yayi. A nan suka kwana dai dukkansu har da Aliyu da Aisha. Haka dai suka yi sati ɗaya da ya tukunna suka yi wa su mam sallama da Aisha suka koma Kaduna tare da alkawarin za su dawo after one month don za su yi tafiya zuwa Egypt. Aisha ta sha kuka sosai, Ali ya yi ta rarrashinta sosai kafin ta haƙura. A haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya. Komai ana yin shi cikin mutunci. Aisha ta koma makaranta, karatu babu kama hannun yaro. A ɓangaren su maman Kaltum da su Zubair da Haris kuwa, kotu ta yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Bayan wata ɗaya, komai ya kankama game da bikin auren Haidar da Kaltum. Shirye-shirye kawai ake yi, ana cewa yau aka fara sai ga su momi. Duk wanda ya ganta babu tambaya ya san jinin Aisha ce. Haka aka yi shagali. Duk da babu wata bidi'a sai walima da aka yi, aka kammala aka kai amarya gidan mijinta. Su Dad suka ƙara godiya sosai. Dad ya ce babu godiya a tsakaninmu abokina. Abban Aisha ya ce na dai gode don ga 'yata nan ka ba ta tarbiyya, ka kula min da ita. Dad ya ce 'yata dai. Mama Aisha ta ce lalle kam 'yarka, tun da dai kowa kai ya sani a matsayin mahaifinta. Haka dai suka yi sallama bayan biki da kwana 3 suka koma Kaduna. Rayuwar Aisha da Aliyu ta ci gaba da tafiya a bisa soyayya, uzuri da kuma fahimtar juna. Bayan wata 9, Aisha ta haihu a gida inda ta samu baby boy, aka raɗa masa sunan Dad, wato Muhammad, suna kiran shi da farin gani. Aisha kuma ta ci gaba da karatunta inda Aliyu ke kula da aikin shi sosai da kuma iyalin shi. Yau a yi faɗa gobe a shirya, dama halin rayuwan kenan, komai na duniya sai da haƙuri. A haka dai Aliyu da Aisha suka ci gaba da fuskantar rayuwa da daɗi Da babu daɗi, amma abin farin ciki shine suna supporting each other in life. Bayan shekara 4, Aisha ta kammala karatunta kuma ta ƙara haihuwar mace wadda aka raɗa wa suna Zaituna. Aisha kuma ta samu aiki a hukumar lura da harkokin iyali. Zamansu da Aliyu sai in ce abin gwanin ban sha'awa. Yau ranar ta kama Lahadi, kasancewar babu aiki duk suna zaune a gida suna fira, sai ga sallaman Haidar da Kaltum. Kaltum ita ma ta haihu, ta haifi Nasir. Bayan sun zauna an gaisa, Aliyu ya dube su ya ce, "Don Allah kada ku ce kuma wata matsalan ce, don yau fita zan yi da su farin gani." Haidar yayi dariya ya ce, "Kai yayana, ai mun daina, dama ka san shi zama dan haƙuri ne." Duk suka yi murmushi. Kaltum ta ce, Ku ba mi shawara mana." Ali ya dube su ya ce, "Shawara ɗaya ita ce ki yi haƙuri da shi, shi ma ya yi haƙuri da ke. Zama kowane iri ne, idan babu haƙuri to bai taɓa tafiya da daɗi. Haka kuma da uzuri da ƙauna, domin so yana gushewa amma ƙauna tana nan har abada a cikin zuciya." Haidar ya yi murmushi ya ce, "Wannan gaskiya ne, mu za mu wuce, mun bar ku lafiya." Suka tashi suka fice. Aisha ta duba Aliyu ta ce, "Wallahi ya Aliyu, duniya na da ban tsoro. Duba ka ga cases ɗin da muke karɓa, abin sai ya baka tsoro." Ali ya ce, "Wannan gaskiya ne, shawara ta ɗaya ga duk masu sauraron mu shine su yi haƙuri, ko ba komai Allah yana tare da mai haƙuri. Allah Ubangiji ya taimake mu ya kuma aza mu akan tafarki na ƙwarai." Aisha ta amsa da amin tare da yin murmushi ta ce, "Ya Aliyu, ask me, ka tambaye ni ko mai kake so, amma ban da rayuwata, domin kai ne rayuwata, kuma ba zan iya rayuwa idan ba tare da kai ba." Ali ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya bar mu tare." Suka amsa da amin. Ni ma Kausar na ce amin. Alhamdulillah. To, anan na kawo ƙarshen labarin Aisha. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah sarki. Ina roƙon Allah inda na yi kuskure ya yafe min. Ni ba ma'asuma ba ce, saboda haka na san ta iya yiwuwa na rubuta abin da ya ɓata ran wasu, kuma daga iyaye ku kuma su 'ya'yan iyayen duka ina cewa ina mai neman gafara da a yafe min. Ni Kausar ban riƙe kowa a rai ba, ni mutum ce kamar kowa, ban fi kowa ba kuma ban ce na fi ba. A rayuwar duniya komai yayi farko yana yin ƙarshe. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi." Ni dai ina ma kowa fatan alkhairi, da masu sona da waɗanda ma ba sa sona, duk ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya albarkaci bayan ku da nawa da alkhairi, amin. To masu saurare, sai kun sake jin mu a shiri na gaba. Wannan shine ƙarshen littafin Aisha. Na bar ku lafiya tare da ni mai karanta muku Fatima Suleiman Mam Aisar. Littafin Aisha ya samu rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan wato Kausar M. Salis. Na gode masu sauraro.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.